Na'am, a'udhu billah, bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiyanmu ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu damar dawowa daidai wannan lokaci domin ci gaba da wannan karatu da muke yi na ƙoƙarin bayani akan sunayen Allah Maɗaukakin Sarki da wannan malami ya tattara mana a cikin waɗannan takardu, ya sa masa suna Li'annaka Allah Ar-rihlatu ila sama'i sabi'a. Na'am. A wannan littafi muna bayani yanzu akan sunan Allah Maɗaukakin Sarki Ash-Shakur, ma'ana mai godiya. Mun yi bayani, wance malam ya kawo mana cewa ka sani duk abin da ka aikata komi ƙarancinsa, to haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala zai yi amfani da shi ya kuma saka maka da mafi kyawun sakamako wanda ba ka taɓa tunanin ka samu irin wannan sakamakon. Bal malam ya kawo mana irin yadda subhanahu wa ta'ala yake karɓar sadakarka kuma tun a duniya ya saka maka da kyakkyawan sakamako wanda za ka sha mamakinsa, ta hanyar da za ka yi masa abu ka ba da ɗaya ya ninninka maka ɗayan nan ya zama 10 kuma fiye da haka. Ya kawo mana 'yan ƙananan ƙissoshi na labarai waɗanda suke waƙi'iyya, waɗanda ya san su da kansa, waɗanda suke ƙara nuna mana yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake a ninninka ma bayinsa abin da suka ba da saboda shi. A gaɓar da za mu tashi kanta, gaɓar da malam yake cewa wa fa'alul khaira. Wa fa'alul khaira ma'ana ka aikata alkhairi. Ana kai dai ya zama hamminka, burinka, manufarka a kowane lokaci ta zama shine son ka aikata alkhairi a wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai gode. Sai malam yake cewa amma wa inni u'iduka an takuna ta'alluqatika wa iradatika kullaha dunawiyya. Sai dai ina tsoratar da kai. Malam ce ina tsoratar da kai daga ka kasance cewa duk abin da za ka yi na alkhairi, abin da ka rataye da shi ko abin da ka dogara da shi ko abin da kake nema kowane lokaci ya zama shi ne manufarka kawai ita ce a saka ma da abin da ka yi a nan duniya. Ya ce ina tsoratar da kai daga wannan, domin fakathiru min aljaza, ce sakamako da yawa yaddakhiruhu Allahu laka, Allah Maɗaukakin Sarki zai ajiye maka shi, ahwaja ma takuna ilaihi fil akhirah, a lokacin da ka fi tsananin buƙatuwa zuwa gare shi, shine a ranar lahira. Subhanahu wa ta'ala zai ajiye maka mafi yawan sakamakonka domin ya saka ma da shi a lokacin da ka fi tsananin buƙatuwa zuwa gare shi, shine idan ka mutu ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kai da kanka ya zama kana aikata wasu ayyukan alkhairi, ba wai manufarka ita ce a saka ma da waɗannan ayyukan alkhairin a nan duniya ba. A'a, ya zama manufarka ta kasance shine a aje maka gwaggwaɓan sakamako da za ka je ka samu gobe alƙiyama domin ya ƙara maka samun matsayi a cikin aljanna. Malam ya ce, wa min awdahi suwar shukr rabbani huwa maqtarana bi birril walidain. Shi daga cikin abun da yake ƙarara na sura na godiya da maɗaukakin sarki yake yi, abin da ya gwama da yawan biyayya ga iyaye. Maɗaukakin sarki ya sanya wani nau'i na godiyarsa ga wanda duk yake biyayya ga iyayensa. Min tasirin fil aish, daga cikin nau'ukan gwaggwaɓan sakamakon da yake yi na nuna godiyarsa ga abin da kake yi, to akwai sauƙaƙa ma ga rayuwarka. Wanda ya kasance yana biyayya ga iyayensa, daga cikin nau'ukan godiya da Allah Maɗaukakin sarki yake nuna masa shine akwai sauƙaƙe masa jin daɗin rayuwa ko sauƙaƙe masa gudanar da rayuwa. Wa tawfiqin fi jami'i shu'un, da kuma datarwa ga dukkan abubuwan da mutum zai aikata. Mala ya ce, hatta ka annan najah fil hayati hasara ala ashabil bir. Mala ce, kai ka ce samun tsira a rayuwa ya taƙaita kawai ga waɗanda suke ma'abota biyayya ga iyayensu. Ma'ana, Malam na so ya ce maka daga cikin hanyoyin da Subhanahu wa ta'ala yake nuna godiyarsa ga abin da bawa ya yi, to akwai abin da yake sauƙaƙewa na daɗin rayuwa, na sauƙin gudanar da rayuwa, na yassara al'amura ga sauran sha'anoni na buƙatu ne da kullum ga wanda ya zamo mai biyayya ga iyayensa. Lalle tabbas birrul walidain yana daga cikin manya-manyan hanyoyin ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki. Saboda yanda Subhanahu wa ta'ala yake yawan gwama bautarsa da rashin haɗa shi da shirka da yake jan hankali kada a yi, yanda yake yawan gwama shi kuma da biyayya ga iyaye. Za ka je yana cewa wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, sai ce wa bil walidaini ihsana. To idan kai wannan, sai ka ga cikin godiya da Allah Maɗaukakin sarki zai nuna maka, to shine akwai sauƙaƙe maka samun sauƙin rayuwa da kuma ganin tsira ga abubuwa da dama da kake tunkara.
Mala ya ce yumkinuka an tasta'rida min man ta'rifahu min an-najihin. Ce kana iya bijirowa ko hararo waɗanda ka san ga sunan suna samun nasara ga al'amuransu. Kana iya bijirowa ka gani, ka auna, ya ce da yawansu za ka same su da satajidu birrul walidain jami'an mushtarikan bainahum. Za ka samu biyayya ga iyaye yana cikin abubuwa da dama da suka tara, waɗanda kuma suke da su, waɗanda su ne Allah Maɗaukakin Sarki yake ƙara kalla, yake sauƙaƙe masu lamura har suke samun najahi ga abubuwan da suke aikatawa. Malam ya ce ka dai sani Maɗaukakin Sarki yana cewa waf'alul khaira, ka dai aikata aikin alkhairi. Idan ka aikata alkhairi, to lallai tabbaci haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala zai saka maka a wannan alkhairin da ka aikata. Malam ce wa mahma kana hadha alkhair sagiran, duk yanda wannan aikin alkhairin ya zamo ƙarami, fa inna shakuru yashkuruhu. Allah Maɗaukakin Sarki da yake mai godiya, to lallai tabbas zai fa gode akan wannan aiki da ka yi, ko yaya yake ƙarami. Domin da kanshi yake cewa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Duk wanda ya aikata aiki mithqala dharra, ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ne na alkhairi, yarahu, to lallai tabbas haƙiƙa zai ga wannan aikin alkhairin da ya aikata komi ƙarancinsa. Ya ce labudda ayyara jaza'ahu, ce ba makawa dole ne sai ya ga wannan sakamakon wannan aikin alkhairin da ya aikata. Malai ce wa ma anna dhurrata la takadu tura illa annaka in fa'alta khairan bi qadariha fa innaka satarahu yawm al-qiyamati yantaziruk. Tare da zarra da ake magana, mithqala zarra da ake magana, yadda ta kasance la tukadu tura, ba a iya ganinta saboda ƙanƙantanta. Ce amma kai in fa'alta khairan da qadariha, in ka aikata aikin alkhairi da gwargwadonta, fa innaka satarahu yawmal qiyamati yantaziruka, to lalle tabbas zaka ga wannan aikin alkhairin, zaka gan shi a ranar alkiyama, yantaziruka, yana jiranka, yana sauraronka, yana jiran ka zo domin ka ɗauki gwaggwaɓan sakamakon da ka yi na wannan aikin da yake ƙwayar zarra. Liyabhajaka bihi subhanahu, domin subhanahu wata'ala ya girmama ka da shi, wa yarbuta ala qalbika, ya kuma ɗaure zuciyarka, yau mai ja'alul wildana shi ba, ranar da ke sa ƙananan yara suke tashi da furfura saboda tashin hankalinta. Sai subhanahu wata'ala ya sa wannan aikin alkhairin da ka aikata, ko yaya yake, ko mithqala dharra, subhanahu wata'ala sai ya ɗaura zuciyarka da shi, ya sa ka shiga cikin natsuwa ko cikin masu samun natsuwa lokacin da kowa yake cikin tashin hankali. Don haka abin da kawai Allah yake so shine wa fa'alul khaira, ka dai aikata aikin alkhairi kai. Lallai idan ka aikata aikin alkhairi, fa inna Allah ya'lamuhu, Allah ya san da wannan aikin alkhairin, kuma tabbas haƙiƙa subhanahu wa ta'ala zai saka maka kyakkyawan sakamako da shi wannan aikin alkhairin da ka aikata. Mala ya ce, indama tahrisu an tuqfi Nura sayyaratika, Inda isharatil murur, ce lokacin da kake kwaɗayin ka kashe fitilar motarka, ka kashe hasken fitilar motarka lokacin da ka zo bakin abin nan traffic light, isharatul murur na traffic light da take nuna ma ka tafi ko ka tsaya, sai ka ga bari ka kashe hannun fitilarka, hatta la tuz'ija min man hum fi shari'il muqabil, ta yadda ba za ka haskaka, ka zaburar da, ka firgitar da wa'anda suke gabanka ba. Qad la ya'lamuna bi maqsadika, kuma su alhali ba su ma san me kake nufi ba. Bal hatta la yantabihuna li fi'lika, ba ma za su faɗaka da abin da kai kake yi ba. Lakin malam sai da ya ce ihdar, ka sani, an tadhunna anna shakura la yukafi, ka ji tsoron kada ka yi zaton cewa wai subhanahu wa ta'ala mai godiya ba zai saka maka akan wannan aikin da ka yi ba. Ma'ana wai lokacin da ka zo kila da daddare ke magana, daidai bakin gurin alamar tsayawa ko inda traffic light, sai ka ga bari ka kashe hasken fitilarka saboda kada ka cutar da waɗanda suke gaba, saboda kada ka cutar haskenka kada ya cutar da waɗanda suke zuwa. To ka sharin kada zaton cewa wai Allah ba zai ma sakayya akan wannan aikin da ka aikata ba, saboda kana ganin ba ma wani aiki ba ne. Kaifa la yuhim, ta yaya ba zai himmantu da saka maka da wannan ba? Lalle tabbas Allah Maɗaukakin sarki, wannan niyyar da ka yi ta kada ka cutar da waɗancan, to lalle subhanahu wata'ala zai saka maka kyakkyawan sakamako. Wanda kai a gurinka aikin ba ka ɗaukar shi a matsayin wani wai aiki mai girma, amma subhanahu wata'ala shi komai mai girma ne a gurinsa. In dai bawa ya aikata shi, tabbas subhanahu wata'ala zai sakanka masa. Malam ya ce min al-mumkin anna maradan kana sayakhtafu basaraka, shi yana yiwuwa ya zama akwai wata rashin lafiya da za ta same ka da za ta iya shafe ganinka, aw hadithan kana sayatlafu sayyaratika, ko wani abu da zai faru da zai iya halakar ma da mota, ya lalata ma motanka, aw mushkilatan, ko wata mas'ala kunta sataqa'u fiha, wanda zaka iya afkawa cikinta, amma waqaka Allahu minha, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kare ka daga faɗawa da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, shukran laka, saboda godiyar da ya yi gare ka, ala sani'ikan nabil, akan wani aiki da kai wanda yake ɗan ƙarami. Ma'ana wani aiki wanda kai da yake da matsayi a gurinsa, sai ya gode masa. Ta sanadiyar godiyan nan da zai maka akan aikin da ka aikata, sai ya hana waɗancan abubuwa makaruhai da rayuwa ke ƙyamata, sai ya hana su su faru gare ka. Allah ya sa mun fahimta. Yana daga cikin hanyoyin godiyar Allah Maɗaukakin sarki ga bawa, kuma yana daga cikin hanyoyin karɓa addu'ar Allah Maɗaukakin sarki ga bawa, shine subhanahu wa ta'ala ya baka, subhanahu wa ta'ala ya karɓa ma addu'arka ta hanyar tunkuɗe maka wani mummunan abu da zai same ka. Ko subhanahu wa ta'ala ya tunkuɗe maka mummunan abu ta hanyar godiyarsa, ta hanyar godiyarsa ga wani aikin alkhairi da ka aikata, kamar yadda nan malam ya kawo mana misali. Haƙiƙa subhanahu wata'ala shi mai godiya ne ga duk aikin da ka aikata, kuma mai sakayya ne gare shi. Malam ya ce hirsuka ala fathil babi laylan bi lutfin, kwaɗayin da zaka sa burinka na ka buɗe ƙofa da daddare a hankali a hankali, hatta la taz'ujan na'imin, har kada ka zaburar da masu bacci, ka farkar da su, ka sa ya sa ka zo kana sando, kana so ka buɗe ƙofar a hankali saboda baka so ka tashi. Yace intizaruka, jiranka, wa anta mumsikun babul masjid, kana mai riƙe da ƙofar masallaci, likabirin sinni, saboda yawan shekaru, hatta ya dukula hakka samu, likabirin amin, saboda wani mai yawan shekaru ka buɗe masa ƙofa, Ka riƙe masa hatta yadkhula, har ya shiga. Duk ire-iren waɗannan ayyukan alkhairin da baka tunanin su ka su samu matsayi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, sai Allah ya gode maka akan su. Yace ibtisamatika li tiflin, yin murmushinka, yin dariya ga yaro ƙarami, duk waɗannan ayyukan alkhairi ne da Allah Maɗaukakin Sarki shi yakan ɗauke su kuma ya rene su kuma ya gode maka akan su. Tarbiyatuka li gurfatin fi manzilikum, Ce tartibuka amin, gyarawarka kenan ga wani ɗaki a cikin gidanku, a masaukinku, ka ga misali ƙofofi, ka tsaya ka ɗan rirriƙa su, ka gyara su, ma'ana ka dai wani aikin alkhairi a cikin gida. Duk wanda baka tunanin wai waɗannan abubuwan suna da wani sakamako ga Allah Maɗaukakin Sarki, to haƙiƙa Maɗaukakin Sarki subhanahu wataala duk zai kalli waɗannan. Mala ya ce du'a'uka lil muslimi, addu'a kada za ka yi ga wani musulmi mata da ya mutu, bi sababi annaka mutayaqqinun alla qariba lahu yad'u lahu, saboda yaƙinin da kake da shi na cewa bai da wani ɗan uwa makusanci ko ɗa komi da zai tsaya yi masa wannan addu'a, kai ko ka tsaya ka yi masa. Duk waɗannan Maɗaukakin Sarki yana lissafa su. Haka nan malam ya ce ɗaukewarka, raf'uka ghusnan, ɗaukewarka ga wani kututturen ice, ga wani ɗan abu da zai cutar da mutane, mulaqqin ala tariq, wanda yake akan hanya, ka ɗauke shi ka jefar da shi, ka jaye shi. Ya ce kullu hadha min alkhair, duk waɗannan abubuwan suna cikin alkhairi da malam ya lissafa ba nan da kai baka tunanin su, baka ɗaukar su a matsayin manyan ayyuka. Saboda me? Allah ce, Allah ya ce wa fa'alul khaira, kawai ka aikata aikin alkhairi. So duk waɗannan ayyuka ne na alkhairi waɗanda me Allah Maɗaukakin Sarki zai gode maka a kansu, zai kuma yi maka sakayya da su ta lokacin da baka tunanin, ko a lokacin da baka tunanin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maka kyakkyawan sakamako ko ya baka gwaggwaɓan lada ta sanadiyar aikata waɗannan ayyuka. Malam ya ce waɗannan duka ayyuka ne na alkhairi. A gudunka baka sa ran wai ɗan murmushi da zaka ma yaro ya ji daɗi, baka hasaso shi a matsayin wai abin da zai sa Allah ya saka maka, amma Allah zai gode ma akan wannan. Allah ya sa mun fahimta. An gane? Kai ƙoƙarinka na ka yi mi ka ɗan buɗe ƙofa a hankali saboda kada ka tayar da masu bacci. Kai a gurinka baka lissafin shi a matsayin wani babban aiki, amma a gurin Allah Maɗaukakin Sarki babban abu ne wanda shi yana lissafinsa kuma zai maka kyakkyawan sakamako saboda shi wannan aikin alkhairi. Don haka kowane lokaci kawai ka yi burin alkhairi a zuciyarka, ka yi burin aikata alkhairi a zuciyarka, ka yi burin saka farin ciki a zuciyar waninka. Allah Maɗaukakin Sarki zai kalle wannan aikin alkhairin da ka yi, ko da ko kai baka lissafin sa a matsayin aikin alkhairi, to subhanahu wa ta'ala zai kalle shi a matsayin aikin alkhairi kuma zai ma kyakkyawan sakamako da shi. Malam ya ce, uskut, saurara ka ji. Wa min ajalli wa ahsanil khairi, ya ce yana daga cikin mafi girma kuma mafi kyawun alkhairi, an tumsikal mushafa, ka ɗauki alƙur'ani, litilawati wirdika, don ka karanta wani wuridi da ka tsara ma kanka zaka dinga karantawa kullum. Lallai tabbas ina ƙara faɗakar da mu, da ni kaina da sauran 'yan uwa duka, akan mu saka ma kanmu wani wuridi na alƙur'ani. Ma'ana ka tsara ma kanka cewa kullun zan karanta aya kaza, ko kullun zan karanta shafi kaza, ko kullun zan karanta hizb kaza. Ka riƙe wannan, ko zan karanta juz'i kaza na alƙur'ani, ka riƙe wannan kullun. To yana daga cikin mafi girman alkhairi, mafi kyawun alkhairi shine ka ɗauki alƙur'ani domin ka karanta wuridinka da ka tsara ma kanka za ka dinga karantawa na alƙur'ani. Thumma taqa aynaka, sannan ka sanya idanunka, bal yaqa qalbaka ala khairin, sannan zuciyarka ma ta fada akan alkhairi, ya huthuka Allahu ala fi'lihi, wanda Allah yake zaburar da kai akan aikata shi. Fatadmara fi nafsika alla yanqadi yawmika dhalika, ka sanya a rayuwarka, ka kumsar da shi a cikin zuciyarka cewa ba za ka so wannan wuni naka na yau ya shuɗe ba.
Illa wa qad ataita minhu mastata'ta, face sai ka zo mu wannan aikin alkhairi na karatun Alqur'ani mastata'ta, iya gwargwadon ikonka. Na ka sa ma rayuwarka haka, ka sa ma zuciyarka haka, ka nemi wani wuridi da zaka dinga yi na karatun Alqur'ani kullun, ka sa ma zuciyarka cewa ba za ka so wannan wunin ya wuce face sai ka aikata wannan ba. Innaka taf'alu shay'a alladhi lam yanzil Allahu alqur'ana illa litaf'alahu. Kai fa idan kai wannan, to kana aikata wani abu ne wanda subhanahu wa ta'ala bai saukar da Alƙur'ani ba sai dama don ka yi shi. Ai ya saukar da Ƙur'ani ne dama don ka karanta shi. Ai ya saukar da Alƙur'ani ne dama don ka yi tadabburin ma'anoninsa. To haka subhanahu wa ta'ala yake ya ma tawfiki akan wannan. To yana kuma daga cikin mafi girman aikin alkhairi da zaka yi, yana daga cikin mafi kyawun alkhairi da zaka yi aikata, shine ya zama kana karanta wannan magana ta Allah Maɗaukakin Sarki, ma'ana Alƙur'ani. Amma in sa'alta an a'zami khairin yumkinuka fi'luhu, amma idan aka tambaye ka ko idan ka roƙi mafi girman aikin alkhairi da zai ke yiwa ka aikata shi, shine fa huwa an taslima wajhika lillah, ka miƙa wuyar fuskarka ga Allah Maɗaukakin Sarki. An tahya musliman, ka rayu kana musulmi, wa ta'budu Allah musliman, ka bauta ma Allah kana musulmi, wa ta'amilun nasa musliman, ka yi mu'amala da mutane a musulmi, wa tanzur wa tatakallam wa tash'ur musliman, ka kalla, ka yi magana, ka dinga jin kai musulmi ne, thumma tamutu musliman, sannan ka mutu musulmi. Waye musulmi? Annabi sallama ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai ‘yan uwansa suka kuɓuta daga sharrin harshensa da kuma sharrin hannunsa. Man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta da hannunsa da harshensa, baya cutar da ‘yan uwansa musulmi da hannunsa, kuma haka baya cutar da ‘yan uwansa musulmi da harshensa. Wannan yana daga cikin mafi girman alkhairi shi ma da za ka aikata, shi ne ka kasance kana rayuwa rayuwa ta musulmi, ma'ana kana mai miƙa wuyanka ga Allah Maɗaukakin Sarki, sannan duk abin da za ka yi kana yin shi bisa ga tsarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara musulmi su yi rayuwa a kan shi. Lalle wannan yana daga cikin mafi girman alkhairi ne. An tambayi Imam Ahmad bin Hanbal, man mata ala al-islami wa sunna mata ala khairin? Aka tambaye shi, shin duk wanda ya mutu akan musulunci da kuma riko da sunna, shin ya mutu akan alkhairi? Qala lisa'ilihi, sai ya ce ma mai tambayar tasa, uskut, yi shiru, bal mata ala alkhairi kulli. Ai wanda ya mutu akan musulunci da kuma riko da sunna, to ai shi kam shine wanda ya mutu akan alkhairi ga baki ɗayansa. Ya qulu subhanahu wa ta'ala, madaukakin sarki yana cewa, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, babu wani abu da za ku gabatar wa kanku na alkhairi face tajiduhu inda Allah, za ku samu wannan aikin, za ku samu wannan alkhairin a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ayyi khairin taqaddamahu li nafsika, duk aikin alkhairin da ka gabatar wa kanka, satajidu anna shakurul hafiz hafazahu, zaka samu lallai wanda yake mai godiya kuma wanda yake mai kariya zai kiyaye wannan aikin, wannan mahu kuma zai rene shi, ya ƙara shi kenan. Fata'ati yawmal qiyama, zaka zo ranar alƙiyama, tajiduhu indahu mawfuran, zaka samu wannan aikin alkhairin da ka aikata, zaka same shi a gurin Allah yana mai cikakken lada. Kada azuma, ya girmama, wa bata akbar min yawmin an fa'alahu, ya girmama girman da ya wayi gari ya yi girma, girman da ya wuce tunanan ka, ya wuce tsarin yadda ka aikata shi, ya wuce girman yadda ka aikata shi ran da ka aikata shi. Saboda Allah ya ce, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, babu wani abu da za ku gabatar makawunan ku na alkhairi face tajiduhu inda Allah, za ku samu wannan alkhairin a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, huwa khairan wa a'zama ajra, shi yafi alkhairi Wa a'zama ajra, kuma shi yafi girman lada, shi yafi girman sakamako. Allah yake cewa wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru, ce duk abin da suka aikata na alkhairi falan yukfaru, ba za a rasa saka musu da shi, mana ba za a butulce musu ba, ba za a hana musu sakamakonsa ba. Subhanahu wa ta'ala, duk abin da ka aikata na alkhairi, lallai tabbas Allah Maɗaukakin sarki zai saka maka da wannan alkhairi. Malam ya ce wa fil athari dha'if al matan, shi akwai athar da aka rawaito amma yana da rauni a mataninsa, amma alhasanul ma'na, ma'anarsa na da kyau. Ma'ana hadisi athar ne amma da'if, amma ma'anarsa na da kyau. Shine da yake cewa sana'i'ul ma'rufi taqi masadi as-su'i, ma'ana ayyukan alkhairi, ayyukan ma'arufi da zaka yi, to suna kare miyagun ayyuka da za su zo su same ka. Lallai tabbas idan zaka kyautata aikin alkhairi, to Allah zai gode kuma zai hana miyagun abubuwa su zo su same ka. Wa hadha min shukrihi, wannan yana daga cikin godiyar Allah Maɗaukakin sarki. Falam yudayya sani'ika alhasan, ba zai tozartar da abin da ka aikata wanda yake mai kyawu ba. Bal sayaj'aluhu waqa'an laka an tamuta maitatan sayyi'a. Yace maɗaukakin sarki zai sanya wannan abun ya zama kariya gare ka daga kai mummunan mutuwa. Lallai zaka aikata aikin alkhairi, aikin alkhairin nan Allah ya kalle shi, ya gode masa, ya hana ka yi wulaƙantattar mutuwa, ya sa ka mutu. Lallai tabbas ka yi mutuwa kyakkyawa, ka yi mutuwa irin wadda mutanen kirki suke yi. Subhanahu wa ta'ala yana godewa, subhanahu wa ta'ala yana yin sakamako da abin da ka aikata na alkhairi saboda godiyarsa. Shi yasa tun farko malam ya mana ishara akan cewa kada ka damu da irin waɗanda za ka yi ma aikin alkhairi ko waɗanda za ka kyautata mawa, ba ma za su nuna farin ciki a fuskar su ba, ballantana su iya faɗar kalmar nagode, ballantana su gode. Ya ce ka miƙa wuyarka, ka nemi godiyarka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce lidhalika wa sha'urun annahu subhanahu shakur wa anna alkhaira kullahu minhu yaj'alu al-'abd ala thiqatin bi rabbih muhsin adh-dhanni bihi subhanahu. Yace dan adam ya ji wannan, saboda ka ji cewa lalle Allah madaukakin sarki ash-shakur mai godiya ne, wa anna alkhaira kullahu minhu, alkhairi gabaki ɗayansa da kake samu ka ji cewa daga wurin Allah madaukakin sarki yake. Ya ja'al al-abd, bawa ya sanya mazuciyarsa kenan aminci game da ubangijinsa subhanahu, ya kuma sanya cewa lallai tabbas Allah maɗaukakin sarki mai kyautatawa ne, ya kyautatawa Allah maɗaukakin sarki zato. An tambayi wani, kamar yadda malam ya kawo mana wannan, cewa qila lil a'rabi innaka tamut, an ce ma wani balarabe zaka mutu, yace a'a, faqala sai yace thumma ila aina. Tsananin kyautata zato ga Allah maɗaukakin sarki. Aka ce masa zaka mutu, yace thumma ila aina, shin idan na mutu to ina zan je? Kila sai aka ce masa ila Allah, za ka kuma wurin Allah ne maɗaukakin sarki. Faƙala sai ya ce kaifa akrahu an aqdima ala alladhi lam ara alkhaira illa minhu. To ta yaya zan kyamaci zuwa gurin wanda ban taɓa samun wani alkhairi ba, ban taɓa ganin wani alkhairi ba face daga gurinsa yake? Ta yaya zan kyamaci mutuwa? Ta yaya zan kyamaci komawa gurinsa? Wannan saboda kyautatawa Allah zato da yayi. Mu ji fa, ce masa aka yi zaka mutu, ce in na mutu in je ina? Ka ce ka je gurin Allah. Ya ce ah, to yaya za a yi in koma ina kyamar kusanta ko zuwa gurin wanda ban taɓa samun alkhairi ba, ban taɓa ganin wani alkhairi ba face sai daga gurinsa? Ce ta ya zan kyamaci zuwa gurinsa? Ta ya zan kyamaci zuwa gurinsa? Lallai tabbas ka gane wannan, ka gane cewa fa babu wani alkhairi da kake samu face subhanahu wa ta'ala shine wanda yake baka wannan alkhairi. Babu wani alkhairi da kake samu face subhanahu wa ta'ala shi ke riƙe da wannan alkhairi. To ka kyautata masa zato, Ka kuma kyautata zaton samun alkhairi gurinsa. Malam ya ce, shu'urun azimun wa raja'un billahi kabirun. Ce wannan shu'ur ne, wani ji ne wanda yake da shi a zuciyarsa, feeling ne wanda yake mai girma, ƙauna ce wadda take mai girma da yake da ita zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Alladhi yamla'u fu'adu hadha al-a'rabi, wanda ya cika zuciyar wannan balarabe. Ya qirruhu alaihi al-Qur'an, Qur'ani na tabbatar da irin wannan, shine yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala, lokacin da maɗaukakin sarki ke cewa, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ai babu wata ni'ima da za ku samu face daga gurin Allah Maɗaukakin sarki take. To shi yana ƙara tabbatar da ma'anar wannan ayar ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Shi yasa da aka ce masa za ka mutu, ya ce idan na mutu shin in je gurin wa? Ka ce ka je gurin Allah. Ya ce to ya zane in kyamaci zuwa gurin wanda ban taɓa samun wani alkhairi ba, ban taɓa ganin wata ni'ima ba, face sai daga gurinsa take. Ya ce kullu shay'in, dukkan komai, na'am. Kullu shay'in yahutuka fi sihhati wal mali wal rahati wat taysiri wal rida huwa minhu. Ce duk abin da zai zo ya kewaye ka, na lafiya ne, na dukiya ne, na samun hutu ne, na samun sauƙin rayuwa ne, na samun yadda ne daga wurinsa subhanahu wata'ala, duka dai wannan minhu, daga wurin Allah Maɗaukakin sarki yake. Domin wa kana fadlullahi alaika azima. Lallai haƙiƙa falalar Allah Maɗaukakin sarki ta kasance mai tsananin girma a gare ka. Lallai tabbas falalar Allah Maɗaukakin sarki gare ka mai girma ce kuma ba ta lissafuwa. Ta'buduhu 60 aw 70 sana, za ka bauta masa shekara 60 ko shekara 70. Aktharaha duna taklifin aw naumin aw fi amalin mubahatin. Wanda mafi yawan shekaru 60 ɗin nan ko shekaru 70 ɗin nan, idan aka cire mafi yawan abin da kai na ibada, to mafi yawan rayuwar taka ta kasance a cikin mi, a cikin hutu, ko a cikin bacci, ko a cikin yin wasu ayyuka waɗanda suke halastacci, ba wai asalin abin da yake tsantsan ibada da Allah Maɗaukakin sarki ba. Amma wa ma'a zalika, tare da haka kuma, yukafi'uka anha bi jannatin arduha as-samawati wal ard. Tare da haka subhanahu wata'ala ya saka maka da wata irin aljanna wadda faɗinta shine faɗin sammai da ƙasa. Taskunu hal abada kullu, kuma ka zauna cikinta har abada. Shuf, mu kalli abin da malam yake so ya ce mana. Idan ka lissafa rayuwar da za ka yi, shekaru 60 ko shekaru 70 ko aƙalla min dhalik ko akthar min dhalik, ko abin da bai kai 60 ba ko abin da ya wuce 60, za ka samu mafi yawan rayuwar taka idan kai calculation ba wai kana yin ta ba ne a wurin ibadar Allah Maɗaukakin sarki. A'a, kana yin wannan ibadar ne, min kana wannan rayuwar ne, wa in ma wurin bacci, wa in ma wurin wasu abubuwa da ka ɗora wa kanka, wa in ma wurin aikata wasu abubuwa na waɗanda suke halastacci. Lokacin na ibadar wanda ka ware da sunan ibada ma Allah Maɗaukaki, sai ka samu ƙarami ne, sai ka samu ɗan kaɗan ne, sai ka samu ɗan tsito ne. Misali yanzu ɗauki salloli biyar da kake, sallolinka biyar a cikin awa 24 da wahala su wuce awa 1. Sallolinka biyar a awa 24 da wahala su wuce awa 1. Awa nawa ne ka cire na karatu Alƙur'ani idan ma har kana da lokacin? Ƙila bai wuce awa 1 ko awa 2 a wuni. Ka cika awa 3 ko awa 4 ko mu ce ma awa 5. A awa 24 ka samu awa 6. Waɗannan ka keɓance su keɓance a gurin ɗa'a Allah Maɗaukakin sarki. A cikin 24 saura awa 13. Awa 13 ɗin nan, rabin su a bacci, rabin su a wasu aikace-aikace, rabin su a wurin wasu abubuwa waɗanda suke halastacci, amma ba wai wurin haƙiƙanin bautar Allah ba. Amma fa tare da ƙarancin aikin nan naka, tare da ƙarancin ibadan nan taka, balma in mauna wani malamin mu da yake cewa mi, kuma ibadar taka cike da gwalgwalo. Kana sallah, kana tunani, kana sallah, kana kallon wasu abubuwa, kana sallah, kana kaza. Ibadar cike da jagwalgwalo, amma tare da haka Subhanahu wa ta'ala zai gode maka akanta, har ma ya saka maka da mi? Da gidan aljanna, aljannan ni'ima, aljannar da faɗinta shine faɗin sammai da ƙasai, kuma ka zauna cikinta har abada. Fa in kana subhanahu yu'ti la ala shay, ce ko da yake madaukakin sarki ya kasance yana ma bayawa ba tare da ma kai komai ba, to fa kaifa idza kana hunaka bi shay? To ina ma a ce ka ɗan yi wani abu. Kaifa idza faraqta bainaka wa baina baqiyati ibadihi alladhi yarzuquhum wa yatahabbaba ilaihim bin na'am an amilta salihan yardahu. Ce to ina ma a ce kai ka bambanta da wasauran bayinsa waɗanda yake azurta su kuma yake saka masu son ni'ima, kai ya zama ka keɓanta da su ta hanyar me? Aikata wani aiki na ƙwarai wanda yake sa shi ya samu, wanda yake sa ya yadda da kai. Inda zalika la yajuzu laka an ta'taqida alla yukrimaka al-karim. Shi in dai har kana da wata ibada keɓantatta da ka keɓance kana yi, wadda ta ƙara bambance ka da sauran bayan can nashi da yake ba lafiya ba tare da sun masa komi ba, ya ba su ni'ima ba tare da sun masa komi ba, to ta yaya za ka ƙudurce, ko ya ce baya halasta gare ka ka ƙudurta cewa wai kai da kake ibadan nan subhanahu wata'ala ba zai girmama ka ba? Wa yashkuruka shakur, mai godiyan nan Allah kuma ka ƙudurce wai ba zai gode maka ba. Wa yahmuduka alhamid, wa yahmaduka alhamidu subhanahu, kuma mai godiya da kuma ya gode maka, mai yabo ya yabe ka. Kada ka ƙudurce ma zuciyarka wai hakan ba za ta faru ba. Tabbas in dai har ka ƙara keɓance kanka ɗoriya da wata ibada wanda mi wadda ta ƙara bambanta ka da sauran bayin Allah Maɗaukakin sarki waɗanda yake ba lafiya ya ba ni'ima ba tare da ma sun keɓance wani lokaci da ibada ba. To kai idan ka keɓance kanka da wata ibada, to kada ka sa ma zuciyarka cewa wai Allah ba zai girmama ka ba. Ka yi watsi da tunanin banza da sheɗan ke sawa a ƙwaƙwalwarsu cewa wai Allah ya fi barin wanda yake bauta masa, wanda yake ɗa'a gare shi a cikin halin ƙuncin rayuwa. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Da yawa sheɗan yana ma wasu irin wannan mummunan wahayi cewa idan kana so ma ka samu arziki, to sai ka saɓa wa Allah. Wannan ba ƙaramar talalabiya bace da sheɗan ke shirya wa mutane, kuma suke hawa, suke zamewa, suke dalmewa, suke kasa samun tofiki daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon aikata alkhairi. Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon yin ihtisabi akan aikin alkhairin da muke yi. Lallai tabbas idan za ka aikata aikin alkhairi, ka dinga fatan samun kyakkyawan sakamako daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Sakamakon nan ba lallai ba ne subhanahu wa ta'ala ya ma yanda kake so, ma'ana ƙila ya zama kai kana yi ne saboda samun wata buƙata ta duniya, amma a gurin shi subhanahu wa ta'ala ya san ba ita bace alkhairi gare ka, sai ya aje maka tarin ladan wannan aikin alkhairi, sai ka tafi gobe kiyama gabansa, sai ya ɗauko wannan gwaggwaɓan lada ta hanyar wasu addu'o'i da wasu ayyukan alkhairi da ka aikata, sai ya tara maka ita, ya baka babban matsayi a cikin aljanna, wanda shi zai sa ka koma kana burin ina ma a ce ba a biya maka da yawa daga cikin bukatocinka na rayuwar duniya ba, an aje maka sakamakon su sai gobe kiyama. To muna fatar subhanahu wataala ya ba mu ikon yin ihtisabi zuwa gare sa, ya ba mu ikon yin ayyuka na alkhairi, kuma ya ba mu ikon yi domin shi, domin kuma neman yardar shi. Subhanahu wata'ala muke roƙo da ya datar da mu, ya taimake mu, ya aza mu akan tafarki madaidaici, ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, hanyar da yake so, hanyar da ya yarda da ita, hanyar da ita ce hanyar tsira. Muna roƙon subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu, ya sa mu cikin bayinsa ‘yantattu, ya yaye mana fitina, ya yaye mana tsoro, ya yaye mana tashin hankali, ya yaye mana yunwa, ya yaye mana tsadar rayuwa. Subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya shirye mu, ya shiryi zuriyanmu, ya shiryi bayanmu, ya shiryi matasanmu, ya shiryi shugabanninmu. Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya raya mu muna musulmi, ya kashe mu muna musulmi, ya tayar da mu a cikin jama'ar musulmi masu imani. Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya karɓi daidanmu, ya yafe kurakuranmu, Ya shafe mana kurakuranmu a cikin zukatanmu. Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ba mu ladar ayyukanmu na gari. Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya sa mu cikin bayin da suka samu dacewa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya taimake mu da taimakonsa, ya iya mana da iyawarsa, ya yi mana gata da gatansa, ya yi mana sutura da'iman, ya ba mu matsayi a aljanna, ya ba mu matsayi a kiyama, ya sanya mu shiryayyu, kuma ya sanya mu waɗanda ake samun shiriya da su. Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya zama gatanmu, ya iya mana, ya zama gatanmu, ya taimake mu, ya zama gatanmu, ya tabbatar mana da alkhairansa. Subhanahu wa ta'ala muke roƙo abubuwan da suka yi mana nauyi a rayuwa ya sassabta mana su, ya rage mana su, ya kawan mana da fitintunu, ya yaye mana tashin hankali. Waɗannan bayi da suke cutar da al'umma, subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya mana maganinsu. Waɗanda ke hannunsu, subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya amintar da su, ya dawo da su a cikin iyalansu, ya amintar da su, ya kuɓutar da su, ya amintar da su, ya ba su ni'ima, ya tseratar da su daga sharrinsu. Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ƙara ba mu kariya da kariyarsa, ya hana mu faɗawa hannunsa. A nan za mu tsaya insha Allah. Gobe muna da sauran gaba kaɗan da za mu yi, za mu karanta a conclusion na wannan suna na Allah Maɗaukakin sarki Ash-Shakur. Idan mun kammala, sai kuma mu rufe wannan karatu namu a wannan Ramadan. Sauran sunaye da suka rage mana da a cikin wannan littafin, sai mu ga wani lokaci ya kamata mu saka bayan wucewa wannan alkhairi na Ramadan. Ya za a yi mu samu mu ɗora, mu ci gaba da jawo zukatanmu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, domin mu fahimci Allah, domin mu gano Allah Maɗaukakin sarki, domin mu nemi tsira da dacewa daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah muke roƙo ya taimake mu da taimakonsa, ya iya mana da iyawarsa, ya ganar da mu, ya tabbatar da mu akan daidai, ya karɓi ibadunmu, ya karɓi ibadunmu, ya karɓi ibadunmu, ya yafe kurakuranmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.